Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dajin Shiga da Shiri. Littafi na shida na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin littafi. Za mu tashi a inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Dabbobi da aljanu suka bazama daji, manya suna take ƙanana. Sakamakon tsawon da Zina ta kwarara, sai ta ƙara rabka wani tsawon karo na biyu, ce kowane halitta ya tsaya. Zina ta ce, kai jama'a ta, a lokaci ai nan wajen ma kaman nan mun yi shi wancan lokaci, so ina jin na yi mantuwa. Gimbiya Moya ta kwarara ihu, sannan ta daka ma Sadauki Shawwal tsawa ta ce, kai wawa mahaukaci, lallai a bisa miyagun kalamanka ya zama dole in yi muku kisan gilla. Jin haka sai Yarima Bilhamu ya ce, ƙarya ne ƙaramar jaruma, ki sani ki da tarin jarumanki, sadaukanki, aljanninki da rafananki ba za ku min komai ba. Lallai ki sani ni ne wanda ake yi wa laƙabi da Yarima Bilhamu, ɗan Muraisu, ɗan Samu, ɗan Bilhamu dillalin mutuwa. Ya ɗaga murya ya ce, ni ne makara yaƙi tabbas, in na fara daga farko to fa sai na kai ƙarshe. Ya kalli Gimbiya Moya ya murmushi ya ce, ke ƙaramar jaruma, kawai ke da jama'arki za ku rayu ne idan har kuka tuba kuka bar addinin tsafi kuka riƙi bautan Allah ɗaya, to lallai zan bar ku ku rayu. Ho ho! Kalaman Yarima Bilhamu ya zahafa zuciyar Gimbiya Moya, zuciyarsa ta fara da farfasa, ta taƙarƙare, ta kwarara ihu, ta yi ma wani yanki na dakarunta tsawa tana cewa, kai mazaje, ku tura min wa'annan aku sarkin surutu zuwa lahira. Kimanin dakaru 100,000 ne ɗauke da miyagun makamai suka yi kan Yarima Bilhamu suna ihu game da girgiza makamai. Sai Yarima Bilhamu ya ce, da kyau gawawwakin farko, ya zare takobinsa ya rafka kabbara ya saki linzamin dokinsa. Dokin ya yi rimi game da haniniya, sannan ya dire ƙasa ya wani fitan ɓurgo ya tunkari maƙiya, yana sakin wani ƙara suna haɗuwa. Dokin ya yi fatali da dawakai dama, ya yi fatali da dawakai da mahayansu sama da 60 a karon farko. Yarima Bilhamu ya datse kawunan mazaje 100, ya farke ƙirazan 100, ya yi zariya a cikin maƙiya sau biyu. Ai tuni zance ya ƙare, ya gama da su baki ɗaya. Tabbas Gimbiya Moya ta girgiza da ganin wannan jarumta. A ce a cikin daƙiƙa 30 mutum ɗaya ya kashe gwarazan dakaru 60,000, kai lamarin da girma. Ta kwarara ihu Yarima Bilhamu ya daka mata tsawa ya ce, ke ‘'yan mata, kin sha mamaki ne? To ai baki ga komai ba, lallai kina da shauran lokaci ki da jama'arki. Ku karɓi addini na, addinin gaskiya da gaskiya, ku bauta ma Allah ɗaya ba gunki ba, ba kuma shauran ababen bauta ba. Gimbiya Moya ta hassala ta kwarara ihu ta daka ma wani yanki na mazaje tsawa, take kimanin mazaje 200,000 suka yanke suka yi ihu game da kururuwa suka yi kan Sadauki Bilhamu. Yarima Bilhamu ya zaɓi dokinsa sai da suka kusa haɗuwa ya takure linzamin dokinsa, dokin ya yi wani ƙara game da daka tsalle, sai ga shi ya dira tsakiyar maƙiya. La ilaha illallah, ai tamkar wutar daji, kamar ɓarnan iska, kamar diran aradu, haka Yarima Bilhamu ke tura maƙiya lahira. Fatali da mazaje yake yi da tsawa, sarewa, farkewa gami da tsargewa Yarima Bilhamu yake yi ma jikunan maƙiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kashe maƙiya marasa adadi, jini ya fara kwarara, ƙoran yaƙi ta haɗu ta sama ta lulluɓe ko'ina, har ba a iya ganin kowa, ba a jin ƙaran komai sai ƙaran haɗuwar takubban mazaje, sai kuma ihu da kururuwan mazaje. Kana tsaye sai dai ka ji saukan jini a fuskanka. Can aka daina jin ife-ife, sannan ƙura ta yaye, duhu ya kauce, haske ya bayyana. Ho ho, maza maganin maza.
Cinikin mutuwa sai dillalinta. Ai komai na bayyana sai ga Yarima Bilhamu ya bayyana tsaye a tsakiyar gawawwaki, hatta dawakan maƙiya babu mai motsi, jini ne kawai ke ɗiga a takubbansa guda biyu danƙari. Hankalin Gimbiya Moye dakarunta ya tashi, suka firgita da gani da kuma jin da kuma ganin irin jarumta na Yarima Bilhamu. Suka fara tunanin anya mutum ne ko aljan. Yarima Bilhamu ya daka ma Gimbiya Moye tsawa ya ce, "Ke ƙaramar jaruma, ki turo min dakarunki 100,000, 200,000 ko 1,000,000 ko kuma 2,000,000, ke ko ma 10,000,000, to fa ni duk kashe su zan yi." Ya ɗaga murya ya ce, "Kawai da ni da ke mu yi abu ɗaya, mu shata fili ni da ke mu shiga cikin da'ira, mu goga yaƙi dantse da dantse, ƙarfi da ƙarfi, takobi da takobi, baiwa da baiwa, ke da tsafi, ni da ikon Allah, ni da ke wanda ya yi galaba to dole zai sallama ya miƙa wuya, sai yadda mai nasara ya ga dama da shi." Gimbiya mai ta ce, "Wannan tsari ya yi kuma na yarda da wannan shiri, lallai idan kai galaba a kaina ni da jama'a ta za mu karɓi addininka, in ko mu ne muka yi galaba a kanka za ka zamo bawana wanda zai riƙa yi min hidima." Da kanta ta shata fili sannan ta shiga da'ira. Ta kalli Yarima Bilhamu ta ce, "Kai ƙaramin Yarima, kai nake jira domin a bambance wane ne sarki kuma wane ne bawan sarki." Yarima Bilhamu ya shiga da'ira, suka fara kewaye juna gami da hararan juna, can suka kwalma ihu suka yi kan juna a tare, suka yi ma junansu makafin sara da takubbansu. Takubban suka haɗu, wani tartsatsin wuta ya tashi, nan fa suka sarƙe da yaƙi mai taken wane ne sarki. Kamar aljannu haka suke yaƙar juna, tamkar masu jikin roba haka suke sarrafa sassan jikinsu, wani zubin su karkata dama, wani zubin su yi hagu, a wani karan su tashi sama kamar iblisai. Kai, lallai karo da karo sai rago, domin yaƙin ya ba da citta kuma ya tashi hankalin 'yan kallo, domin yaƙi ne wanda ba shi da tabbas, kowa zai iya galaba a kan kowa. Can ana cikin baƙin artabu sai Yarima Bilhamu ya sauya salon yaƙi, ya haɗa takubba biyu ya riƙa kai ma Moya sara da suka a tare a jere. Tuni ya rikita ta ya ƙuntata ta, ta kasa koda kai mar hari sai dai ta kare kanta. Cikin nasara ya kwarara mata sara a kafaɗa, take jini ya waje, tsananin azabar zafi sai da ta kwarara ihu, ta saki takobin hannunta. Yarima Bilhamu ya sa ƙafa ya banke ta ta yi sama abinka da shu'uma, maimakon ta faɗo sai ta ɓace ɓat, aka neme ta aka rasa. Tsulum ta bayyana a gaban Yarima Bilhamu. Kafin ya yi wani yunƙuri ta kafa masa tsinin wani baƙin mashi a ƙirjinsa, ta huɗa ƙirjin, jini ya tsartuwa. Yarima ya kwarara ihu a fusace, ya damƙi Moya ya figo ta gami da kife ta da mari. Tsananin masifar zafi sai da ta ga taurarin mutuwa, dib ta daina gani. Bilhamu ya sa ƙafar sai da ƙirjin da ta yi sama ta daka tsalle ya bi ta saman ya mata wankan takobi, sai da ya yanke ta a gurare 12 a tare suka duro ƙasa. Gimbiya Moye ta bi lafiyar ƙasa, jini na kwarara a jikinta tamkar ta mutu. Yarima Bilhamu ya koma gefe yana jiran tasowanta. Shin za ta sadu ne ta miƙa wuya ko ko tana da shauran ƙwarin gwiwan ci gaba da yaƙi? Yarima Bilhamu bayan ya koma gefe ya zuba wa Gimbiya Moya idanu wanda ke kwance a ƙasa tamkar ta mutu. Tsawon daƙiƙa 7 sai ta miƙe gami da kwarara ihu, ta yi wani girgiza sai ta koma tamkar babu abin da ya same ta. Ta kalli Yarima Bilhamu ta ce, "Kai namiji, lallai kai jan namiji ne, amma fa ka sani karo da Gimbiya Moya ba abu ne mai sauƙi ba, cin galaba a kanta kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba." Ta ɗaga murya ta nuna shi da tsirin da ce, "Kai tsinanne, da kai da addinin naka yau zan shafe ku a doron ƙasa." Yarima Bilhamu ya ƙare wa Gimbiya Moya kallo sai ya murmushi game da girgiza kai ya ce, "Da kyau 'yan mata, wataƙila kwanakinki na duniya ne suka ƙare, shi yasa kike jayayya da dillalin mutuwa." Gimbiya Moya ta fidda wasu baƙaƙen takubba ta kwarara ihu sannan ta kan Yarima Bilhamu a guje tana wani ruri game da karya takubban nan a ƙasa. Su kuwa takubban suna wani fidda wuta har ta ƙaraso gurin Yarima Bilhamu bai motsa ba.
Ta kawo masa takubban ya zame, ya zaga takubba shi ma guda biyu suka kacame da azababben yaƙi mai tada hankali. Kai ya sa lallai a wannan karan borin mai girma ne, domin a duk lokacin da takubban nasu suka haɗu wuta ne ke tashi. Sai ga suka yi sa'a guda suna farautar rayukansu. A sa'a guda daƙiƙa 7 ne Gimbiya Moya ta yi nasarar karta mai Yarima Bilhamu sara a goshi, take goshin nasa ya fashe, wani addababben zafi ya ratsa kansa, ya ji tamkar kansa zai tarwatse. Sai da ya rintsa idanunsa ta sa ƙafa ta banke shi, Yarima Bilhamu ya yi sama, Gimbiya Moya ta daka tsalle ta yi sama ta bi Yarima Bilhamu da niyyar ta yi masa wankan wuƙa, amma ba ta yi nasara ba, domin a saman nan ya juya jikinsa cikin gwaninta. Tana isowa gare shi ya sa ƙafa ya banke ta, ta kwarara ihu ta baje a ƙasa. Kafin ta miƙe, Yarima Bilhamu ya jira a kanta, ya sa ƙafa ya take ƙirjinta, ta ji wani masifar zafi tamkar ƙasusuwan haƙarƙarinta sun kareraye. Ta kwarara ihu. Bilhamu ya ƙwallo da ita ta yi gungure sau ba adadi, ta je ta daki wani ƙaton dutse kanta ya fashe. Cikin ƙarfin hali ta miƙe ta kwarara ihu ta kalli ƙaton dutsen da idanunta, ta kira wani kalmar tsafi. Take dutsen nan ya sama ya kan Yarima Bilhamu. Yarima Bilhamu ya daka tsalle ya ɗare saman dutsen dankari, sai Gimbiya Moya ta rabka ihu ita ma ta ɗare saman dutsen nan suka yi gaba da gaba. Yarima Bilhamu suka ƙara sarƙewa da yaƙi inda dutsen nan ya riƙa shawagi a sama, su kuma suna kansa suna karta faɗa. Tsabar hatsabibanci har wani tsalle suke yi a saman dutsen su dawo kansa. Wannan lamari ya tashi hankalin dakarun Gimbiya Moya, suka firgita da ganin wannan hatsabibanci, yara kamar aljannu. Ana cikin wannan karta yaƙi ne Gimbiya Moya ta kai mai Yarima Bilhamu wani wawan sara ya kauce. Cikin zafin nama ya dunƙule hannu ya kirɓa mata hannu a ƙirji. Gimbiya Moya ta kwalma ihu ta yi aman jini. Cikin zafin nama ta ƙara kawo masa sara a makance. Yarima Bilhamu ya ƙasa ƙasa ya daki ƙafafun da ta yi sama, ya damƙi ƙafafun nata ya jifa da ita. Gimbiya Moya ta yi sama abinka da shu'uma, maimakon ta dawo ƙasa sai ta tsaya a saman a tsaye, bakinta na jini, hancinta na jini, ta zuba mai Yarima Bilhamu idanu wanda tuni ya jira ƙasa, ta kwarara ihu sannan ta bushe da dariya, kawai sai ta jiro ƙasa, tsabar ji da ƙarfin sihiri sai da ƙasa ta yi girgiza, dawakai suka yi dariya. Ta ƙare wa Yarima Bilhamu kallo ta ce, kai ƙaramin Yarima, tabbas kai shaiɗani ne kuma tsafinka mai ƙarfi ne, domin na yi arangama da jarumai kala barkatai ba adadi, aljannu da mutane, mace ɗaya ne ba zan mance ta ba. Ta yi shiru tsawon daƙiƙu ta ci gaba da cewa, tabbas na yi arangama da Zina wacce ake wa laƙabi da Zinariya, kuma na san na yi karo da jarumar duniya, domin ni da ita babu wanda ya san abin da ya faru a ƙarshen artabanmu, amma ina kyautata zaton ni da ita ƙiris ya rage ba mu mutu ba. Ta ce ina fatan sake arangama da ita domin mu ƙarasa faɗanmu, domin dole ne tsakanin ni da ita a san wace ce gaba. Sannan ta kalli Yarima ta ce, amma kai kana neman zarce Zina a shu'umanci da shaiɗanci, tabbas tsafin kana da ƙarfi, amma kuma da kai da tsafin naka yau ce ranar rushewarku. Ta ɗaga murya ta ce, tabbas sai na kau da ku a doron duniya. Ta ƙara ɗaga murya ta ce, domin ni ce kaɗai zan zamo sarauniyar duniya. Yarima Bilhamu ya duka mata tsawa ce, ke sakarya, lallai ki sani ni Yarima Bilhamu dillalin mutuwa ba na tsafi, kawai Allah ne majibancin lamarina, Ubangiji na shi ke kare ni daga sharrin tsafinki da surƙullenki. Ya ɗaga murya ya ce, lallai ki sani mulki na Allah ne, kuma yana bayarwa ne ga wanda ya so. Ƙarfin dantsanki, ƙarfin ikonki, tsafinki ko sihirinki ba za su iya baki sarautar duniya ba, face abin da Ubangiji na ya so a kanki. Gimbiya Moya ta ce, ƙarya ne, kai matsafi ne kuma sai na ƙarshen tsafinka. Ta kwarara ihu ta rabu gida biyar irinsu ɗaya ta tunkare shi tana ruri, kafin ta isa gare shi sai da ta rabu gida 40. Haka Gimbiya Moya ta rufe Yarima Bilhamu da sara da suka a tare su 40 nan suke kai miyagun hare-hare.
Take Yarima Bilhamu ya shiga ruɗu, domin cikin su 40 ɗin nan duk wanda ya sara iska kawai yake sara, haka duk wanda ya soka iska kawai yake soka. Saboda haka ya rikice ya ruɗe, ya rasa wacece a cikin gimbiya ɗin nan, wacece a cikin gimbiyoyin nan 40 zai yaƙa, domin sun zamo tamkar babu, amma suna kawo mar hari. A haka sai da suka yi mai yanka tara a sassan jikinsa, jini ya riƙa zuba a jikinsa kamar ruwa. Hankalin Sadauki Shawwal ya tashi, ya zaga takobi da niyyar faɗowa wannan yaƙi. Sai Yarima Bilhamu ya ce, a'a, wannan lamari ya fi ƙarfinka kuma ya zarce saninka. Sai Sadauki Shawwal ya ja baya. A lokacin ne Gimbiya Moya 40 ɗin nan suka kurara ihu gami da kururuwa suka yo kan Yarima Bilhamu. Shi kuwa yana tsaye ya zuba musu idanu. Kafin su ƙaraso gunsa sai da ya ƙare musu kallo tsaf ɗaya bayan ɗaya, sannan ya murmushi ya ja da baya taku bakwai, ya kwarma kabbara ya fallo a guje tunkare su. Kafin su haɗu ya raba su gida biyu, 20 dama 20 hagu. Suna haɗuwa ya daka tsalle ya sa ƙafa ya banke na 21 ya kuma sheƙa mata sara. Ta kwarara ihu ta yi sama, sauran suka ɓace. Lokacin da Yarima Bilhamu ya kwarara ma Gimbiya Moya sara a ka, sai ta kwarma ihu ta yi sama, sannan ta kife a ƙasa, jini na kwarara a fuskanta. Baki ɗaya na ƙaryar nan sun ɓace ɓat. Gimbiya Moya ta miƙe da girgiza ta shafi kanta, take jinin ya ɓace, raunin ya goge, sai kuma jiri ya ɗauke ta, lu ta tafi kamar za ta faɗi. Da sauri Yarima Bilhamu ya je riƙe kafaɗinta, sannan ya kwantar da ita a hankali bisa turɓaya. Dakarunta suka kewaye shi suna muzurai. Ko motsi Gimbiya Moya bata yi ba, sai Yarima Bilhamu ya kwance goransa ya guntsi ruwa a bakinsa ya fesa mata sau uku, kawai sai ta motsa, ta yi atishawa sau bakwai, ya tashi ta zuma ta zuba mai Yarima Bilhamu idanu, shi ma ya sa mata na mujiya. Tabbas ita ɗin kyakkyawa ce, matsala ɗaya gare ta, ita fa ba ta dariya, domin murmushi alama ce ta soyayya, ita kuwa a duniya abu ɗaya take ma soyayya shine mulki. Ba ta da wani buri face ta mulki duniya. Yarima Bilhamu ya ce, ya ke jarumar mata, yaƙi ya ƙare kuma babu jayayya, ni ne na galaba a kanki. Gimbiya mai ta ce, tabbas ka kusa nasara a kaina, amma baka yi ba, domin a lokacin da na yi ƙasa zan faɗi, da ka rabu da ni ko da ka yi niyyar cire da ni, to fa ba zan ƙyale ka ba. Lalle yaƙi ya ƙare kuma na yarda da jaruntarka, ina so ka bani kwanaki 7 zan yi nazari game da addininka, ina fatan za ka jera da mu zuwa ƙasan Bangus da sauri. Sarki Shawwal ya ce da Yarima Bilhamu, lallai kada ka amince da wannan yarinya, macijiya ce, kawai tana neman hanyar saranka ne. Yarima Bilhamu ya ce da shi, a'a, za mu gwada nufinta, za kuma mu ba ta yaddanmu, amma idan ta ci amanar mu to zan jarraba kasuwanci na a kanta ita da jama'arta, ɗayansu ba zai tsira ba. Ya dube ta ya ce, na amince da buƙatanki. Al'amarin dodo da ya ɗauke Zina ya saba a wuya har yanzu gudu yake shirgawa inda zaki Muljan ke binsa da matsanancin gudu tamkar iska. Jazira na kansa tana kwarara ihu. Sai da suka ɗauki tsawon sa'a 2 suna karta gudu a dokar daji har suka isa wani shirgegen fili mai tsayi da faɗi. Filin cike yake da rairayi da duwatsu. A wannan waje ne dodon ya ja ya tsaya, sannan ya juyo suka yi ido biyu da Jajira dankali. Munin fuskan dodon nan sai ya sanya mata masu ciki naƙuda. Dodo ya kwarara ihu ya ce, ni ne Dodo Zardudu, dodo ɗan dodonniya, in ci mutum in sha ƙwanyarsa, in tsotse jini in bar ma yaro fata. Ya daka ma Jazira tsawa ya ce, ke yarinya, duk da na san Zina abokiyar karawanki ne, na san in na ɗauke ta dole ke da wannan tsinannen zakin za ku biyo ni, ni kuma in ƙwamushe ku domin in yi kalaci da ku. Ya kece da wata mahaukaciyar dariya tamkar fashewar dutse. Jajira ta kurara ihu sannan ta dira ƙasa ta bar kan zaki Muljan. Ta wani da ɗin takobi ta ce, kai tsinanne, lallai ka sani kana ɗauke ne da ajalinka, tabbas Zina ita ce ajalinka. Dodo ya kamu da tsananin mamaki. Yau shekaransa 900,000 yana kashe haɗabiban mutane da aljannu, amma yau ga wata ƙaramar yarinya tana yi mar alwashi. Jajira ta ƙara daka masa ce, kai wawa, Kana mamaki ne, shin za ka sauke ta ne domin mutuwarka ta zo ma da sauƙi, ko ko ka fi so ta ƙwace da ƙarfin tsiya ta yadda za ka mutu cikin masifa da bala'i? Kai! Dodo ya fusata ya busa wani irin ƙara mai firgitarwa, ya huro ma Jajira wata dunƙulalliyar wuta tana wani ƙugi. Cikin sauri Jajira ta ciro baka da kwarinta ta saita wutar ta saki harbi. Kibiyar ta tafi ta ratsa wutar, take ta kwarara ihu a cikin wutar, take ta mace. Sai ga wani sungumemen aljani ya faɗo ƙasa a mace. Jajira ta dubi Dodo ta ce, "Kai wawa, ni ba kanwar lasa ba ce." Ta ɗaga murya gami da zare takobi ta yi kansa tana cewa, "Gani nan gare ka tsinanne." Ta afka mar da sara da suka. Abinka da mai ƙarfi, Zinariya na saɓe a wuyansa, amma sai shi ma ya afka ma Jajira da yaƙi. Ya kai mata nagartattun sara, duk in ya kai mata mugun sara ta kare, sai ta ji tamkar hannunta zai fita. Amma saboda naci irin na Jajira, sai ta ci gaba da kai masa sara da suka. Dodo Zardudu ya kai mata wani makahon sara, Jajira ta yi sama, saran nan ya wuce, ta ƙara ƙaimi a saman, ta yi juyi uku, ta kafa mata takobi a faffaɗan ƙirjinsa ta ja, ayyo, jini ya yi tsartuwa, tsananin zafi Zardudu ya kwarara ihu, ya kawo mata sara a makance ta goce. Ta tsira masa tsirin takobi a hammatansa, jini ma ya ɓarke. Dodo ya ƙara kwalma ihu, ya sa ƙafa ya banke Jajira, ta yi sama ta je ta daki wata ƙatuwar itaciya. Take bishiyar nan ta karye, ta danne Jajira, ta yi yunƙurin ɗaga bishiyar amma sai ta kasa. Har yanzu Zinariya na saɓe a kafaɗarsa. Ya kalli Jajira ya bushe da dariya ya ce, "Ke yarinya, wane mutum wane aljan, na ci dubu sai ceto." Ya zaro wani baƙin mashi ya nufe ta yana ɓarka dariya. Nan fa Jajira ta fara yunƙurin ɗaga bishiyar nan, amma tsabar girman bishiyar ko motsi ba ta yi. Dodo ya isa gare ta ya ɗaga mashi zai tsire ƙirjinta, sai zaki Muljan ya yi wani fita ya daka tsalle ya ƙirjin Dodo Zardudu danƙari, duk da girman Dodo sai da ya baya ya yi taga kamar zai faɗi ƙasa, amma sai ya ture ya ƙare ma zakin nan kallo. Zakin ya yi turza ya ja da baya yanko a guje tunkarar Zardudu. Zakin yana zuwa dab da shi ya yanka tsalle ya tashi sama da niyyar ya goma ƙogaron dodon. Kayya, mugun madambaci sai kallo, carab ya shaƙi wuyan zakin nan ya jijjiga shi ya jifa da shi. Ko motsawa zakin nan bai yi ba. Hankalin Jajira ya tashi, ranta fa ya ɓaci, ta kwarara ihu, ta yi wani yunƙuri, ta yi jifa da itace da ta danne ta. A lokacin ne kuma Zinariya ta farka daga suman da ta yi a wuyar Dodo saboda shaƙar da ya mata a farko. Ko da ta ganta a saɓe a wuyansa, ga Jajira cikin jini, ga kuma abokinta zaki Muljan kwance cikin jini, sai ta kwarara ihu. Kwata-kwata Dodo Zardudu bai damu da ita ba, wannan kuma shine babban kuskurensa, domin tuni Zinariya ta zaro wani ƙaramin mashi ta kafa wa Dodo a kunne ta murza kar uba. Wani masifaffen zugi da zafi da raɗaɗi ya ratsa ilahirin sassan jikinsa, zafin nan fa ya ratsa jini da tsoka. Dodon ya jifa da Zina ya riƙa tsalle yana ihu, jini na zuba ta baki ta hancinsa. Tsawon daƙiƙa 10 yana buga tsalle, sannan ya daki Zinariya ta dire ƙasa kamar damusa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karantar maku littafin Dajin Shiga da Shiri, wannan ci gaban littafin Dillalin Mutuwa ne da muka fara karanta maku a baya, wanda marubuci Ismail Abdullahi ya rubuta, ne Shari'u Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ba ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.